To za mu soma shirin ne daga yankin Sahel na yammacin Afirka, wanda manyan tambayoyin da ake game da tsaro da zaman lafiya suka janyo shugaban sojojin Faransa yin wani kakkausan gargaɗi game da makomar wannan yanki. Sojojin Faransa dai sun kasance a yankin tun shekarar 2014, kuma shugaban rundunar sojan Faransa ya ce makomar yankin na Sahel ta ta'allaka ne akan abubuwan da za su faru a shekara mai zuwa. A shekarar 2012 ne dai wato ƙungiyoyin 'yan bindiga suka ɓulla a Mali, kuma a yanzu sun fantsama cikin ƙasar ta Burkina Faso, lamarin da ya sa iyalai da dama tserewa daga gidajensu. Ga Aishatu Musa da fassarar rahoton Louis Dewast daga tsakiyar Burkina Faso.
Baya ga inuwar ice, kusan babu wani abin da ke sanyaya ran waɗannan matan da ƙananan yara. Fiye da wata ɗaya kenan da suka tsere daga ƙauyensu da ke can arewacin Burkina Fason. Ba su ɗauko allura ba.
Ba da son ranmu muka bar gidajenmu ba, to amma mun tsorata sosai. Mun ji ƙarar bindigogi, don haka dole muka tsere muka zo nan.
Ba su san wanda ya kai wa ƙauyen nasa hari ba. To amma 'yan gwagwarmayar musulunci da mayaƙan sa kai na gudanar da aikace-aikacensu a yankin. Duk da cewa ba su da fargaba komi a nan, amma suna matuƙar buƙatar ƙarin taimako. Sai dai kuma ba su kaɗai ne ke neman agajin gaggawa ba. A saman wannan dutsen an kafa tantuna biyu. Akwai yara wajejen 10 da ke zaune a nan ba tare da iyayensu ba. Watanni 3 kenan da suka tsere daga ƙauyensu. Wata ƙungiya mai zaman kanta a yankin ita ce ta ba su tantunan biyu, ɗaya domin 'yan mata, ɗaya kuma domin 'yan samari. Akwai wasu mata biyu da ke taimakawa, amma galibi yaran ne ke kula da kansu. Babbar su shekarar ta 13. Duk da halin da suke ciki, ta ce ba ta da wani fargaba a nan. Ta ce ta yi jin daɗi a wurin, suna samun taimako, ana ba su abinci da sauran abubuwan da suke buƙata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana ƙoƙarin ƙara tunkarar matsalar. To amma kawo yanzu kashi 1/3 ne kawai na kuɗaɗen da take buƙata ta samu. Daga cikin mutane rabin miliyan da suka bar muhallinsu, kashi 49 ƙananan yara ne, fiye da 200,000 ba sa zuwa makaranta.
Nous faisons avec le peu de moyens que nous avons.
Muna yin iyakacin ƙoƙarinmu da abin da ke hannunmu. Agajin da muka samu daga jama'a da ma'aikatan gwamnati da ke nan da wannan jihar su ne suka taimaka mana wajen tunkarar wannan matsalar. To amma a ƙashin gaskiya ba mu da isassun kayayyaki, saboda a kowace rana muna samun 'yan gudun hijira da yawa da ke zuwa neman abinci. A kullum suna zuwa don neman mu sa yaransu makaranta ko kuma su ga likita.
Wannan rikicin da ke ruruwa yana ƙara janyo koma baya ga ƙasar da tun can dama ba ta da wadata. Dubun dubatar jama'a na fama da ƙarancin abinci sosai. Ganin yadda ba wani fatan cewa matsalar rashin tsaron za ta ragu nan ba da jimawa ba. Akwai buƙata a sa ido a kuma yi agaji cikin gaggawa.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yau ce ranar tsage gaskiya bayan watannin da aka kwashe ana cece-kucin siyasa, ranar da 'yan majalisar dokoki za su tsige shugaba mai ci a karo na uku a Amurka. Majalisar Wakilan Amurka za ta kada kuri'a nan da wasu sa'o'i masu zuwa akan tuhume-tuhume guda biyu. Ana zargin Donald Trump da amfani da ikonsa ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar matsawa a ƙasar Ukraine lamba domin ta binciki abokin hamayyarsa ɗan jam'iyyar Democrat Joe Biden. Ana kuma zarginsa da kawo cikas ga ɓangaren shari'a ta hanyar ƙin ba da haɗin kai ga binciken da ake masa. To bari mu ga wasu hotuna na kai tsaye yanzu haka daga Majalisar Wakilan Amurka, inda ake ci gaba da zama a yanzu haka. Idan aka kada kuri'a kamar yadda ake tsammani, za a soma wani cikakken zaman bincike a Majalisar Dattawa kuma a sabuwar shekara. Ana kuma wato buƙatar rinjayen kashi 2/3 a can na 'yan majalisar domin raba shugaban ƙasar da kujerar tasa. Amma wani tasiri hakan zai yi a siyasance game da neman kujerar shugabancin ƙasar a watan Nuwamba mai zuwa? Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A Amurka, ko da taro irin wannan a Michigan, ana yin shi ne tare da nunin kishin ƙasa.
To amma game da tsige Donald Trump, Amurka ta kasance cikin rarrabuwar kawuna. 'Yan majalisar wakilan da za su kaɗa ƙuri'a a yau akan haka, kamar Elissa Slotkin, na cikin matsanancin matsi daga masu zaɓensu. 'Yar jam'iyyar Democrat ce wadda ta kayar da jam'iyyar Republican a bara a wata unguwar masu hali kilomita 50 arewa daga Detroit. Tana faɗi tashin bayyana ra'ayinta.
To zan ci gaba tunda na samu makarahon. Jama'a, waɗannan ne tambayoyin, kuna min ihu, don haka ku saurare ni in ba ku amsa.
Bill Rowardink na ɗaya daga cikin masu ihun, ya zo tare da wani gungun 'yan Republican don tunzura al'umma. Daga bisani BBC ta gana da shi. Kana cikin masu sukarta, me kake jin sakamakon siyasar zai kasance?
Ina jin tunaninta na da kyau matuƙa. Ta ce wannan ƙuri'a za ta iya kawo ƙarshen gajeruwar rayuwar siyasarta. Ina jin wannan kyakkyawan tunani ne.
'Yar majalisar ta ce tana yin abin da ya dace ne. Ƙoƙarin shugaban na nuna wa Ukraine ƙarfi ta gudanar da bincike kan Joe Biden ya wuce gona da iri.
Idan aka zo ga batun wani abu kamar na neman ƙasashen waje su tsoma baki su shiga cikin lamura a nan gida, hakan a gare ni na buƙatar martani. Ba zai kasance wani abu da aka saba da shi a nemi galaba daga ƙasashen waje ba. To amma dole ne kawai a ɗauki wasu matakai da suka zarta lissafin siyasa, kuma za su iya zama masu zaɓe a shekarar 2020 su yanke shawarar ƙina a matsayin wakiliyarsu.
A nan Rochester, jihar Michigan, Elissa Slotkin na fatan yin Kirsimeti ba tare da bita da ƙulli ba, saboda mai yiwa jam'iyyar Democrat ce za ta fi ɗanɗana kudarta game da wannan batu na tsige shugaban ƙasa.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kotun kolin India ta ƙi dakatar da wata doka mai cike da kace na ce da ta ba da damar ba da takardar haihuwa ga waɗanda ba musulmi ba daga ƙasashe maƙota. 'Yan sanda sun hana taron jama'a a wasu yankuna da musulmi suka fi yawa bayan da aka jikkata jami'ansu a zanga-zangar da aka gudanar ta nuna ƙin jinin wannan doka. Rahotanni daga Siriya kuma sun ce dakarun gwamnati da ke samun goyon bayan jiragen saman Rasha sun zafafa hare-haren da suke kaiwa ta sama a kan lardin Idlib na arewa maso gabacin ƙasar. Kamata ya dai a ce ana aiki da wata yarjejeniyar tsagaita wuta a wannan lardi. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun kiyasta cewa farmakin ya raba dubban mutane da mahallansu. Gwamnatin Najeriya ta shaida wa BBC cewa tana shirin shigar da ƙorafinta ga ƙungiyar tarayyar Turai matuƙar ba a dawo mata da wasu ɗalibai biyu ba 'yan ƙasarta da a yanzu haka suke Bosnia. An kai ɗaliban ne bisa kuskure zuwa Bosnia daga Croatia, inda suka halarci gasar wasan ƙwallon tennis da aka shirya. Shugabar hukumar 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje a BK Dabiri ta shaida BBC cewa ɗaliban suna cikin mawuyacin hali, har ma ɗaya daga cikinsu ta ce ya taɓa suma.
Idan aka ci gaba da yin haka, za mu kai kokenmu ga Ƙungiyar Tarayyar Turai da Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama da Majalisar Ɗinkin Duniya. Croatia da Bosnia ba su da 'yancin riƙe mana ɗalibai a can. Ko da sun aikata laifi ne, ba su zarta lokacin da ya kamata su kasance a can ba. Suna da biza. Ko ma menene, su basu su dawo gida, suna da sahihiyar biza har ƙarshen watan nan.
Till December.